Batsa, kana faɗin maganganu da za a dinga dariya ana jin daɗi, wai kai ne abokin zaman mutane, saboda mutane sun zama fajirai. Manzo Allah ce Allah yana kin irin waɗannan mutanen. Kai ba ka da wani abu sai kai faɗa ai dariya dan a ji daɗi, dan ai dariya, kai alfasha, kai batsa. Allah baya son irin wayannan mutanen. Albaziyu, Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, yace hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce.
قال حديث البذيء هو الذي يتكلم
Baziyu shi ne mutumin da ya saba faɗan magana banza, magana alfasha Da mummunan zance.
ورديء الكلام.
Ba a samun magana mai kyau a bakinsa sai mummuna. Kawai ka yi haƙuri a san ka kai mutumin kirki ne kawai. In zai mu'amala da kai, yayi mu'amala da kai a matsayin mutumin kirki, amma ba yana ɗaukaka mutumin banza ba, ba zai taɓa aminta da kai ba wallahi. Duk ran da ya ka keɓance da wani, sai ya ji a ransa cewa za ka cutar da shi, saboda ya san abin da yake yi tare da kai. In fajiri ne kuke fajirci, da ya ganka da yarsa ko kanwarsa sai hankalinsa ya tashi, kakka ci amanarsa, saboda ya san kai ma ba mutumin kirki ba ne. Dan Allah mu kiyaye, ka zama mutumin kirki, ka zama kyakkyawar ɗabi'a, ka zama mai kyakkyawan hali. Dan adam ba zai gushe yana yin gaskiya ba har sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Dan adam ba zai gushe ba yana yin alfasha har sai Allah ya rubuta shi wannan alfasha ce da shi. So da ka kiyaye alfasha. In aka saba da kai akan alfasha, to da ita za a yi maka tazkiya a gurin Allah. Za a saba da kai mutumin kirki ne, da shi za a yi maka tazkiya a gurin Allah.
نعم. وعن ابي هريره
Daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace:
سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama
عن أكثر ما يدخل الناس الجنة.
Abu mai wani abu ne ya fi yawan kai mutane aljanna ya Rasulullahi? Menene zai fi kai mutane aljanna da gaggawa?
قال تقوى الله وحسن الخلق.
Sai Annabi ya ce: Tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a sun fi gaggawa kai mutum aljanna. Duk ajiye komai, sa tsoron Allah, tsoron Allah zai baka komai. Duk abin da ake nema na taƙawa, in ka same shi, to duk abin da ake nema na musulunci ka same shi. Suna ka tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a.
نعم. وسئل
Sai aka tambayi manzo Allah kuma
عن أكثر ما يدخل الناس النار.
wani abu ne yake yawan kai mutane wuta?
فقال الفم والفرج.
Sai Annabi ya ce: To bakinsu da al'aurarsu. In ka ga mutum a wuta, to ɗayan biyu ne ya kai shi, ko dai baki ko al'aura. Abin da ya fi ganganin ya kai mutum wuta, bakinsa da al'aurarsa. Ɗaya a kulle yake, ɗaya kuma a buɗe yake. Ko takunkumi ba a sa masa, banda yanzu da corona ta zo. Ko takunkumi ba a sa wa baki, kawai an ban maka shi gashi nan, yanzu nan zai kai ka wuta. Kalma ɗaya za ka faɗa, wallahi sai ta rusa aishin ka na shekara 40.